Ce a cikin mai an gizo mai kan turu a cikinsu da sunan malanta, duk da shi dama akwai shakka akan wai malamin ne koko dai ɗan binni ne. To cewa aka yi ce wai ya ce duk gidan rediyon da suka kuma sa murya ta kar a ƙona shi, wai shi ga gwanin zance. Na ce to da suna da hankali, iya wannan kaɗai ta isa san wani irin jagora suke bi, wani irin mayaudari ne suka sa a gabansu, wanda tun a duniya yake ƙallaba zance don tsoron kuliya man ta samu, a lahira shi zai ƙwace ka gaban Allah. Wannan kalma da ya yi, da suna da hankali, ita ke nuna musu cikakken mayaudari ne, ɗan damfara addini. Domin me? Duk gidan rediyon da kuma suka kuma sa shi kar ku ƙona shi, ai ya gama nuna muku kansa tun a duniya. Domin dai sun fahimci me yake nufi da kar a ƙona shi, ma na a ƙona. To me yasa ya kasa cewa a ƙona? Saboda tsoron kar a ƙona ɗin a kamo shi. To kun ga su ya angiza su ta yadda in ma suka yi aikin ba ruwansa, ana dadimo shi zai ce a ɗauko kasa cewa ne kar a yi, sai ya basu a rintsi su kuma shi kenan an gama da su, magana su ta ƙare. Wanda yake irin wannan dungun zaka zai wuce gaba ya ƙwace ka a lahira. Darasi ne ƙanƙani amma babban karatu ga mai hankali. Wanda duk ya ma yaudara irin wannan, to billahi al'azim kakkaza ci a lahira nan da can za ku taka tare. Wanda ba zai iya fitowa ya faɗa maka hakikar mu'taqadinsa ba saboda tsoron kar a ce ga takarda ana kiransa ta duniya, mutum ɗan uwansa da zai mutu abin ne kamar kowa yake tsoron ya danke shi kan kalmar da yi. Allah ka tsare ni da duk kalmar da ban iya faɗar ta ba sai na juya ta, Allah kakka jarrabe ni da ita. Iya kaɗai wannan ya isa ba su makin wannan zaman da suka. Allah ƙalla su san waɗanne irin jagorori suka tara abu, wanda kamar da masu rahoto suke gani daga zaman gamawar kama sunan wanda suka yi ƙaryar dansa suka shirya taron masiba, amma ni an kama nawa shi sai dai alkunya da kara da sakayawa. Don me? Dukkansu nan ciki kaf ba wanda za a ce mai ga tikitin yawon shaƙatawa a Faransa bai ɗau makyarkyata. Da kuɗinsa zai tafi, ba ma za a ce ga tikiti kyauta ba, an alfarma za a yi maka taka Faransa ka ganta, ka shiga Faransa, ba wanda a cikinsu zai ƙetare. Da haka suke ta kakkaucewa abinda zai iya zama rahoto a kai embassy ta Faransa a ajiye, kar neman biza ya kai su wata ran su rejecting passport. Wallahi shine dalili. Dukkan su dalilin kin kama. Akwai dalili na da yasa har na rantse muku, dan akwai wanda muka taba irin wannan da shi ya ce, malam na ji an ce ka je America. Na ce ƙwarai, har ma an kuma banga yaƙin zuwa ne. Ya ce amma da mamaki ka tira taro da aka yi rana kaza, kai ka jagoranta, kai jawabai a gun taron, aka kona tuta America. Na ce na kiyaye, ba gani ga kama muke tsaye. Na ce, ya ce to wallahi wannan taron duk wanda yake gun sun hotonsa sun ajiye a embassy, kana zuwa kwamfuta za ta nuna ka. Ya mika passport sai suka ɗauko hoto suka nuna. Ya ce sai kaka kusa da ni, na kuma an ce kai kaji. Na ce to kuma kaga na ji. Kaga zuciyar ta bambanta, shi yasa ta abin muhasabar ta bambanta. Shi yana zuwa kwamfuta ta nuna musu shi. To wannan labarin suka samu, shi yasa kaf cikinsu ba wanda ya kama sunan Emmanuel Macron ɗin, sai dai makaroni, sai an je ko kwamfuta aka sa makaroni, ba za ba makaroni ma a cikinta. A daidai sanda aka tarin ƙarya suke, ba don Emmanuel suka taru ba, don Abdul Jabbar suka taru. Babban musibar su wannan aikin da nake wa ma'aiki da za a datse wancan sharrin da babu ruwansu da wannan abu da da lafuzansu sun nuna. Ai duk da suka fara suka gama ba inda suka ce a ɗau matakin ƙona wani abu na Faransa, amma sun ce a ɗau matakin ƙona ni da nake ne kara ma'aiki daga datti, wanda wannan dattin da shi ne su Macron suka samu bakin magana. Kamar da na faɗa muku zana ya ce me ya sa Na ce na tausa Erdogan saboda na fuskanci da gaske yake, sai dai ya gane ciwo bai gane maganin ciwon ba. Yana cewa ƙiyayya ga manzala da musulunci ta canja salo a Turai, tana yaɗuwa kamar gobar daji, kamar kyansa. Na ce to ina ma ya laita, ina ma ka san meye dalili. Kulɓace take barna, ana zaton ƙadangare ne. Matsalan nan da ta sa ƙin manzan Allah ke yaɗuwa kamar gobara a Turai, sirrin ajiyar da Mu'awiya ya yi musu ce yanzu suka gano a Bukhari da Muslim da 'yan uwansu. Wannan kuma wannan ciwon yanzu muke ƙoƙarin cirewa su kuma, saboda akwai abincinsu a jikin ciwon da aka yi ta cin jikin musulunci, babu ruwansu. Inda su za su ci abinci da wannan larura, to musulunci ya karata. Al'amarin da suka fara taruwa suka gama, ƙasar da suka ce danta suke taro, ba wanda iya fuskantar ta kai tsaye. Amma ni da ban ji ba ban gani ba, hasali ma ni nake aikin na hakika. Amma kun ga tarkizin su kaina ne. Duk mai hankali ya kalli taron ya san taro ba na Macron ba ne. An yi taro ne don fada da Abdul Jabbar, saboda ni a yi amfani da damar taron ya farin jini. Musulmai da suka kuntata da cin zarafin da Macron ya yi wa ma'aiki, to in aka ce za a mai raddi, za a taru, za a taru. Eh, shine hikimar amfani aka da damar, amma haƙiƙar saƙon a kaina ne. Ya za a jama'a su taru a ɓata ni, shine kawai haddafin. Macron ya tarka gabansa, duk cikinsu nan ba ƙarya suke, ba wanda a yau za a ce mai gatai Faransa na kira bai zura da gudu ya tafi ba, babu shi, babu shi. Ba wanda ya shiryi rigima da Faransa cikinsu. Sun shiryi amfani da abin don faɗa da ni. Wanda ya ba abin da nutsuwa zai gane haka, tunda ai kaga ba kira da suka wajahar cewa suna kiran shugaban ƙasa ya kawo ɗauki kan Faransa, wanda kuma shi ne yake da abin da zai iya yi. Allah ƙalli e yanke hulɗar jakadanci. Amma ka gani ana ta cewa shugaban ƙasa ka zo ka kare mai sunanka. To kuma da yake bai san doka da oda ba, bai san kundin ƙasa ba, don ba ɗan ƙasar ba ne. Ƙasar ce ta lalace har irinsa yake magana a abin da ya shafi maslahar cikin gida ta 'yan Najeriya tsantsa, bai da dangin iya ko baba a cikin Najeriya kakkaf ɗinta. Baƙon haure ne, kuma na imani bai da custom duty, residential permit ba, residential permit na imanin bai da residential permit da za a lalaba shi. Ƙasa ce don ba doka ba oda. Kamata ma ya zama yawonsa laifi ne a gari, tunda dai in biza ce tun yaushe ta ƙare, shekarar ka nawa daga zuwa yawon buɗe ido daga cirani zai ga zo har kai kake ba shugaban ƙasa umarni saboda lalacewar ƙasa. Ɗan cirani shi yake cewa shugaban ƙasa muna maka umarni ga ɗan cirani. Ba ƙasa babu, inda da ƙasa irin san ana irin wannan abun kamata wa gun kallon ma ya ɓuya. Don inda da doka da oda za a ce ga bako ya zo zai gobare gari, ya kamata ko a ɗan kallo ya ɓoye fuskarsa. Me gamin ka da Najeriya? Tafi Togo can ka je kai fada da abin da ya shafi Togo. Ai akwai musulmi Togo, je ka can kai abin da za ka. Nan ba Hausar ka ba mai gane ta, baki ba ka iya ja, ga bakin jahilci, ga ƙaryar bala'i, ƙaryar bala'i kamar ƙurƙubu. Koko shine halifan Musailamatul Kazzab. Ban taɓa ganin mutum da furfura yana shirin shiga kabari yana tara wa kansa lodin ƙarairai irin mutumin nan. Duk magana da zai sharri zai, ƙarya zai, ƙage zai yi. Wannan su zama limamanku, wannan tarkacen kwaran da Hamasu ne, da wanda ba zai iya faɗan lafazinsa ba don tsoron gayya. To, alayi halkan shiga wani abu ba wannan kwata-kwata ba cikin lissafi na. Abin da ya sa na ɗanyi wannan ɗaurayar, gode wa Allah bisa irin wannan haskawa da yake suna ƙoƙarin bice hasken, Allah yana fito da shi.
Kullama auqadu naran lil harbi adfa'aha Allah wa aradu bi kaidan faj'alnahum al-asfalin faj'alnahum al-akhsarin. A ce gashi a daidai sadda suke wannan hari kaina zulman wa udwanan, tunda zulman wa udwanan man inda amsa ku ban amsa, ku ɗauko zantuttukan da nake ku warware. Daga ce aka Buhari ɗauki ta yaya, wato su ba abin da suka gane illa yaran bindiga shine kawai a sa bindiga. To in ka ce shugaban ƙasa ya kawo ɗauki a wannan rigimar, kada ka san ba cewa zai aje a duba littafi ba ko a duba shafi ko a duba lamba ko baki kaza ko gu kaza da ya faɗa ba haka yake ba, ya ga yadda yake. An san dai ba a wannan layi Allah ya aje shi ba, ma'ana ya amfani da power kujerarsa. To ai banda daƙiƙi ka matsa gaba kuma ka ce Najeriya ta ba kowa 'yancin yi addini ko kadangare zai bauta ya bauta, amma wato ni ka cire ni, mu da mu aka jihadin jaddada addinin, ɗan cirani ya cire ni banda ni a wannan. To banda lalacewa abin nan sai ka faɗa wa sai ka rantse ba, ba tozarta shi ne ba, tozarta kansa shi ya sani ai bai Musa ba, kuma na faɗa ba adadi. Iya mustawansa da na sani tsakanina da shi kai nika a gidan kabara shi ne ya musa. Me niƙar da yake kawai tana nan da ranta yau in sa a ji a ɗauko ta a samu ta ce wannan baubawan ƙato mai goya buhu guda ce agwa na tuna shi ya musa. Wai shi ne har yau yake kowaye babansa, wai hawa bakinsa ya kaurin, kowaye babansa, wai har wuyansa ya kaurin. Shi yake duban inda na fito yake cewa wai kowaye. Aikinsa kai niƙa fa a gidan. Duniya ta lalace, shi yake wannan kalma na dubar fitsararre. Duniya ta lalace, ta lidal amatu rabbata an tara hufatal ulata alatar a'asha'i da ta dawaluna fil bunyan alqiyama ta kaskantacce lamba ƙarshe irin wannan. Shi yake ira wannan kalmar kan malam. Wai rigimar ta fi ƙarfi na da malam yake kowaye babansa. To shi mai alfurkan in ya san mutuncin kansa, ai tsohonsa dattijan arziki yana nan da ransa. In kai baka san wannan waye din ba, in shi mai furkan bai san waye ba, dattijan ya san waye. Ku tambayi wannan dattijan, mutumin kirki ne, kuma na tabbata ba zai murna ya fi ɗan da za a je ana cin mutuncin malam a ƙarƙashinsa ba. Kwanan nan 30 in malam ya kaji a kujera yana gaban malam gashi ba mai riga su ba da yayyansa TSS shi yau kilce su. Yau mai kake jira, mai kake son aima, me za su ma bayan wanda suke ma sun kira ka, sun kira ni, sun ce mu tsara zama, kuma ka da topic da bakinka na kuma amsa maka. Me ya rage? Ni gashi yanzu ina musu tini, corona ta kare, gashi shi ma yana cewa Khadimul Islam yana maka tini. Da haka ina cewa magana a tsare take, kawai ku taɓa director SS a karɓe wa fayil kura ya fito na fito. Shi mai cewa duk wanda ya sa na a ƙona, kafin kai umarnin a ƙona mu fara zama in baje hujjoji na ka ƙone su don ka nuna min kai ɗan shehi ne. Ɗan shehin da ba zai iya jan baki daidai ba, ɗan shehin da ba zai iya rubuta sadara ɗaya ba ta larabci, ɗan shehin da ba zai iya karanta larabci lafiya shafi ɗaya lafiya ba zai iya wa ma rubuta ba, a rubuta ya karanta bai isa ba, har ya mutu ba zai iya ba. Ɗan shehin da duk inda ka ji shi, duk inda ka ji shi yana magana a cikin mutane sojojin haya ne, ba nasa ba ne, ba na gidansu ba ne. Ko kun taba ji sun sha'awar ma a je latsa-latsan da ake a ce an je lokonsu wani taro na addini saboda wata cibiya ce, ko su ba su taba izinin wannan lokon cibiyar addini don ba a taba zuwa ba. Duk inda suka yadda ya isa sa tafi. A kun taba ji an je lokon makera? Kun taba ji an je ɗizo? Ko daga nan ya ishe ka maki. Duk inda ka gan shi a cikin jama'a na aro ne.
Ko na wani shehi da ya shigo daga wata ƙasa sun kasa haɗa jama'a ya haɗa musu, in kuma ba da sunansa ba ƙaryarsu ba sa iya tara kowa a gabansu da sunan ilimi ko da sunan iyayen ma, baro kowa gabansu sai bakar hassada da ita za ta kashe ka har kabarinka. Nabni kama kanat awailuna tabni wa nab'alu misla ma fa'alu lasna wa in ansabuna karumat yawman alal ansabina takilu. In ana alfahari da nasaba za mu yi da ita, amma ba a nuna mana haka ba. Aiki suka yi muka dora da aiki, ba su nuna mana hassada ba, ba su nuna mana bakin ciki ba, ba su nuna mana gaba da kowa ba. Cewa suka yi aiki muka yi, kuma ku yi aiki. Haka aka rene ni. Tsiyar kenan kowace ƙwarya renon gidan da aka yi mata take feshi. Ni tsoho na bai raine ni kan hasada ga gidan wani malami sa'ansa ko na sama da shi ko na ƙasa da shi ba. Cewa da ni ku nimna man shi'ta wa katasib adaban yughnika mahmuduhu anin nasabi innal fata man yaqulu ha ana za laysa al fata man yaqulu kana abi. Yana nan har a cikin an-nafahat an-nasiriyya. Idh iftakharta bi aba'in zawi sharafin na'am sadaqta walakin bi'sa ma waladu. Alhamdulillah, bana zama ƙarƙashin wahala da gumin iyaye na, muna gina shi shi ma, amma su ma cewa suka yi mun gina gina. Kuma albarkar da ka ga Allah ya yi mana ɗinnan hasada ta ishe ka. Muddin da wannan hasada a ranka ba za ka taɓa yin ta ba. Kuma gidanku ba ni ne ƙas da shi ba, kowa irin shukar da ya ne irin ya fito. Gaban da ka gannai daga zuci ci gaban yake, ba ƙulle-ƙulle ba ne. In ƙulle-ƙulle ne ban isan matsanin da can ba, a ƙulle-ƙulle ki dahu mini ne ban iya komai ba. Amma a ƙulle-ƙulle kai na san ƙudubul a kaɗabe ne kai, amma kullum ƙas kake, kullum gaba nake, kullum baya kake, kullum gaba nake, kana gaba ina gaba. Kuma ina maimaitawa ina faɗa ta dusan bi ni'matillah kama ahsana Allahu fi ma madha kazalika yusinu fi ma baqi. Shine daɗin ka samu kyakkyawar tarbiyya a kyakkyawan mafita kenan. A raine ku kan gaba da hasada da kullaci da kiyayya, ba ku da aiki sai ina wani ya kwan ina ya tashi, ko a tunani. Billahi la ilaha illa ko a tunani manca nake Allah ya yi su, ko a tunani. Amma su kwanda kai su tashi da kai kullum aikin kenan, shiga can a fita can a faɗi can a tashi can. To ga irin amsar da Allah yake ba su. Kana cewa kona gidan ridin da suka sani, to ga zababbun yan bokon da suka je suka ji kuma sun taho. Wa yake wannan aikin? Jama'a muna da aikin yi da yawa. To alhamdulillahi rabbil alamin, wannan ba sai an faɗa ba, abubuwa ne ta sirrin bawa da Allah. Ya jama'a, Jawful Fara aljami'ul akshati tafasir sukkan sala, majalisi na 139. Abin da yasa na shiga karatu kai tsaye, saboda yau aikin babba ne a kaina, namu kullum babba ne, amma abin da za mu yi yau abin da ake cewa kwana-kwana ne. Na faɗa duk sadda sabon al'amari ya taso za mu jingine a silsilar karatu mu koma kan wannan abu sai mun ga mun kashe wutar. Bil akhasi harin da yanzu aka kawo kan iyayen ɗakinmu ne, da annabi ne da kansa ya ce duk wanda ya da ni annabin sani to ga iyayen ɗakin sana, fanzuru kaifa takhlifuni fihima. Kuma ni na ce durrar da wani ya hari kan ahlul kisa'i, duk wanda riddar da wani ya hari kan ahlul kisa'i, komai dare a buga mun ƙofa biza awa 24, kuma aka bugan aka ce to gashi an yi na kusa na ji an yin, kuma wanda ya saba dama, kuma na mai nasiha, na mai gargaɗi, ka daina yaƙi ji, ka daina yaƙi ji. Da haka yau zan ba shi amsa kuma zan matsa gaba a gaskiyar magana.
Zan masu sauraro na musamman waɗanda suke ganin ina rushe musu gini, to ba kama kaman kafa za ku kuna shigo da waɗanda ba aikinsu ba, Allah bai ɗora musu ba. La shugaban ƙasa, la gwamnan jiha, ba aikinsu ba ne rigimar addini. Ta ku ce ku da kuke amsa sunan malamai. Idan kun ga ba za ku iya ba, ai na ce muku zan iya tsagaita wuta in kuka kama harasanku. Ban gaya musu ba? Kuma in sun kame ba na kamewa. Kuma babban abin da zai tabbata musu in suna shakkar kamewa nake yanzu, wannan da ya matsa duk amsoshin da na bashi sun tsufa, sababbi zan bashi yau. Gashi dai maudu'in ɗaya ne ya maimaita, to ni ko ba zan maimaita amsa ba. Ko ɗaya ba za ku ji a wadda na bashi baya ba, sababbi kuma da suka fi waɗancan, don kusan na rangwanta. Yau hujjojin da bayanan da zan wutar da zan saki, to ta fi ta baya zafi. Amma laifi ba nawa ba ne, ba ni na kashe zoman bara ta yi shi zan yi. Wanda duk maganganun da zan yi yau akan kare Sayyidina Ali bin Abi Talibin salawatu rabbi wa salamu alai kan farmakin da ɗan mutan Kaduna ya kuma yi masa, to kar ya ga laifi na saboda abu biyu. Abu na ɗaya, da ya kame na kame, an fahimta, a ga laifin wanda ya jawo ta da fitina tana kwanci. Abu na biyu, duk girman magana da zan faɗa ba tawa bace, ban da casko as a rubuta ta ko a ruwaita ta ko a inganta ta. A take yanzu zan faɗa muku bin ku buɗe ku ganta. A nan zan faɗi gun a buɗe a gani. Ya zalunci al'imam Amirul Mu'minin na Maulana Ali. Shi kuma annabi shi ya ce fanzuru kaifa takhlifuni, sai da ya kama hannunsa ya riƙe ce na ban muku Qur'ani da wannan da 'ya'yansa da matarsa, ku kalli irin yadda za ku kula da ni kansu. Da haka na ce a bakan damiyar da nai, waman ya kulli lasanaini harban fa innani amamahuma kabshun idza altazatil harbu. وما العيب فيهم غير أن عدوهم عقير وأن فيه لرفعة الرعب. وذكري للكرار إن كان مغضبا لزامه مني فيا هبذا الغضب. To dama alƙawarin da nake nan, cani bawa ne muɗullaki na hidima ga ahlul kisa'i. Salami ala ahlil kisa'i. Mata gada yu'annibuni min ajali wajadi lahum hibbu. Salami ala ahlil kisa'i mata gada yudalliluni min ajali wajadi lahum sabbu. وما أرغم الرحمن أنفا عدوكم لدى الخوض مهما زد عن عوضكم صحبوا. وما فاز من خدامكم كل مخلص رعى ذمة المختار لا سيما الصحب. ولا لآل المصطفى إن يكن عيب فيا حبذا والله يا حبذا العيب. وإن كان ذنبا في ذكري خديجة Wa tabdiluha bil baiti ya habbaza dhanbu. Da jumla guda baƙi da suka zo na garuruwa yau su yi haƙuri, babbar gaza da su karatun da zan saboda lokaci, kuma ina sa su a cikin addu'a. Ya Allah, ya Ubangiji, yadda ka kawo mana su lafiya, ya Allah ka maida mana da su lafiya, ya Allah ka karɓi ziyararsu, ka sa ta cikin diwanin ikhlasi, ka rabautar da su duniyarsu da lahirarsu, ka rabautar da mu tare da su baki ɗaya, ka sanya wannan ziyara ta zama sillar shigan mu gidan aljanna baki. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.